نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar, yau 13 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, kuma shi daidai da 18 ga watan 5 miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin surati Taha, inda muka kwana akan ayata 95, idan za mu tashi yau insha Allah. Kuma kamar yadda kuka gani, a wannan rana mun samu ziyarar ɗaya daga cikin manyan malumanmu na wannan ƙasa, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorori a tafiyar karantarwa ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da tarbiyyar al'umma, shine Sheikh Abdul Wahhab Abdullah, Imam Ahli Sunnah wal Jama'a. Ya taso tare da wasu daga cikin almajiranmu waɗanda suka rako shi. Akwai Malam Muhammad Nur Liman, akwai Malam Yasir Ramadan da kuma Malam Adam, wanda suke tare da shi a wannan lokaci. Kuma kamar yadda ku sani, duk shekara baya ƙasa a gwiwa, yakan taso duk zafin ranar nan haka ke tahowa don ya kawo mana ziyara a wannan majalisi, ya ƙarfafi gwiwarmu, sannan kuma mu je wasu kalmomi daga bakinsa waɗanda su ma za su ƙara mana ƙaimi, su ƙara ƙarfafa mu akan wannan wato tafarki da kuma wannan hanya da muke kai. Malam Abdulwahab ina ga ba bako ba ne, baya buƙatar dogon ta'arifi. Dukkan ku nan ba wanda bai san shi ba, kuma gudunmawarsa fuskar ilmantarwa da tarbiyyar al'umma wani abu ne wanda yake zahiri, kowa ya san da shi. Zaka za mu yi karatu, muka zo ƙarshe za mu ba shi dama kamar yadda ya saba mu saurari gwalagwalan maganganunsa wanda muke fatan insha Allah za su yi mana amfani a rayuwarmu ta duniya da lahira. Bismillah ma'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها، وكذلك سولت لي نفسي.
Allah subhanahu wata'ala ya ce, ƙala Annabi Musa ya ce, fama khatbuka ya Samiri, menene lamarinka ya kai Samiri? Ƙala Samiri ya ce, basurtu bima lam yabsuru bih, na ga abin da ba su gani ba ne. Wa faqabattu qabdatan min atharir rasul, sai na damki damka daga gurbin sawun dokin manzan wato Jibrilu, fanabaztuha, sai na watsa ta akan wannan dan maraki, wa kadhalika sawwalatni nafsi, haka nan kamar haka ne kawai raina ya ƙawata mu. Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda muka gani muka jijiya, ya gama fuskantar dan uwansa Haruna, ya kuma zarge shi akan abin da ya bari ya faru, kuma bai kai masa labarin abin da ya gudana ba na bautar dan maraki a cikin mutanensa, wanda wannan ta sa Annabi Musa alaihi salam ya fusata, ya fuskanci dan uwansa da magana mai kaushi, Ma mana'aka alla tattabi'ani, ma mala'aka idh ra'aytahum dallu alla tattabi'ani, afa asaita amri? Me ya hana lokacin da kaga sun bata ba za ka biyo bayana ba? Shin ka saba wa umarnina ne? Ya kama kan dan uwansa, fa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay, ya kama kan dan uwansa da gemunsa yana ja, yana masa fada. Wanda Annabi Harun alaihi salam a nan ya lallashi zuciyarsa, nuna masa cewa yayi iya bakin kokarinsa, amma ya ji tsoron kada ya ce ya rarraba masa kan Banu Isra'il. Ni khashitu an taqula farraqta bayna bani Isra'ila wa lam tarqub qawli. Na gudun kada ka ce na rarraba kan Banu Isra'ila kuma ban ji maganarka ba. Ce kuma ya gaya masa cewa mutanen nan sun rena masa, sun rena shi ƙwarai da gaske, shi kansa iris ya hana su kashe shi. Innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. To Annabi Musa alayhi salam ya karɓi uzurin dan uwansa, yayi musu addu'a, qala rabbi ighfirli wa li akhi wa adkhilna fi rahmatika wa anta arhamur rahimin. Yayi musu addu'a, ya roki Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, ya gafarta wa dan uwansa, ya kuma shigar da su cikin rahamarsa, domin shine mafi jin kan masu jin kai. To bayan ya gama da Annabi Harun alayhi salam, ya fahimci yadda al'amarin yake, sai kuma ya juyo wajen shi wannan mutum da ya kitsa wannan aika-aika, wanda shine duk yayi sanadin abin da ya faru shine As-Samiri. Kala Annabi Musa ce, fa ma khatbuka ya Samiri, menene labarinka ko kuma menene me kake nema, wani abu ne yasa ka kai abin da kai? Yana so ya ji daga wajensa kuma ya faɗa da bakinsa, domin ana cewa al-i'tirafu sayyidul adilla. Mutum mai laifi a titsiye shi, a yi masa tambayoyi, shi da kansa ya ansa laifinsa. Saboda haka dukkan wani hukuncin da zai biyo baya ba za a ga cewa an zalunce shi ba ko an masa hukunci ba tare da an yi bincike ba. Don haka Annabi Musa alaihissalam duk da gashi ya ji abin da ya faru daga ɗan uwansa Haruna, sai da ya sake tambayar shi wannan mutum Samiri. Akwai wanda yake tambaya cewa ya ji ina cewa Samiri, As-Samiri, As-Samiri, ban ce Musa Samiri ba. Kuma ya ji wasu sukan faɗi cewa Musa Samiri, da cewa akwai Musa annabi da kuma Musa Samiri. Amma shi tun da na fara tafsirin ayoyin bai ji na ƙara masa sunan Musa ba. To tambayar tashi a mahallinta take. Na taƙaita akan abin da Alƙur'ani ya taƙaita. Alƙur'ani ya faɗi, ya faffaɗe shi a ƙissar a gurare daban daban, amma duk da As-Samiri haka aka faɗe, aka kira shi, ba a jingina masa sunan Musa ba. Duk da cewa akwai kissoshi da aka yi ta bayarwa dangane da shi wannan As-Samiri, a daga ciki akwai waɗanda suka faɗi wannan sunan, kamar Qurtubi ya kawo cikin tafsirinsa, ya kawo wannan cewa sunansa Musa ibn Zafar, kuma yana daga cikin wata ƙabila daga cikin ƙabilun Masar masu bautar ɗan maraƙi. To babu wani abu da ya tabbata ingantacce da yake nuna sunansa. Akwai kissoshi da dama da ake ta faɗa dangane da shi wajen tasowarsa da yadda girma ya samu tarbiyya, Jibril ya tarbiye shi da sauransu, kamar da za mu ishara zuwa ga wannan. To amma kasancewar wani abu ne da ya tabbata kuma ba da wani tasiri wajen fahimtar kissar, ko ka ji cewa sunan shi Musa ko ba Musa ba, duk ba da wani tasiri. Mun dai magana akan kalma As-Samiri din, da shin suna ne, nisba ce, menene, duk wanda mun yi maganar ta a baya, saboda kalmar haka ta zuwa cikin Alkur'ani, amma babu maganar sunan nasa. Dan ka kira shi Musa Samiri ko ka kira shi da wannan ba, kissar dai tana nan. Wani mutum ne dai daga cikin mutanen da yake tare da Annabi Musa alaihi salam, kuma ya kera dan maraki ya jawo Banu Isra'ila zuwa ga bautarsa. To Annabi Musa alaihi salam ya kirawo shi ya tambaye shi don ya ji menene yasa shi yayi wannan. Dalilin yi masa tambaya ba dan bai yarda da cewa yayi ta'adi ba, tunda tun a farko Allah subhanahu wataala ya gaya masa Tun kafin ma ya zo. Ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Haka Allah ya riga ya gaya masa cewa Samiri yayi tsiya, ya ɓatar da mutanansa. Sannan kuma da ya dawo ya tambaye mutanansa, su ma sun gaya masa. Mun karanta a baya. Walakinna humilna awzaran min zinati alqawmi faqadhafnaha وكذلك ألقى السامري فأخرج لهم عجلا جسدا له خوار قال فقالوا هذا إلهكم وإله موسى فنسي. Saka su ma sun gaya masa cewa Samiri ɗin shi yayi abin da yayi, amma duk wannan ba zai bai hana ya tambaye shi ba, ya ji daga bakinsa, domin ana cewa al-i'tirafu sayyidul adilla. Wannan kuma ita ce ɗabi'a ta tsari na musulunci. Ko da an ce wani yayi abu kaza, ba laifi a tambaye shi. Allah subhanahu wataala ya tambayi Iblis lokacin da ya kiwa Annabi Adam sujjada. Allah ya san me yasa ya ki, amma sai da ce ma mana aka Allah tasjuda idh amartuk? Qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Sai da ya faɗa da bakinsa, duk da Allah ya san me yayi a ransa, ya san me yayi dalili, amma duk haka sai da ya tambaye shi me yasa kai kaza. To haka ake so, ko da wani abu kaji ko ana tuhumar wani, ba a yanke hukunci ba tare da an saurari shi ɓangaren wanda ake tuhuma ba. Ko da kuwa ana da wasu shaidu masu ƙarfi, matuƙar dai gashi, to dole a ba shi damar kare kansa. Zai iya kare kansa, ba zai iya kare kansa ba, wani abu ne daban. Saboda haka ya tambaye shi ma khatbuka ya Samiri, me yayi labar, me sha'aninka? Al khatbu shine at-talab, yani ma za tatlub ya Samiri, kace me kake nema? Ce al khatbu daga naka samu al khitba, neman aure. Ay ma za tatlub, ko kuma al khatbu ash-sha'nu al-kabir, wani babban al'amari. Ce me babban al'amarinka? Fa ma khatbukum ayyuhal mursalun, ce menene lamarin, babban lamarin da ke tafe da ku ya ku waɗannan manzanni? Ko kuma al-khatbu yana zuwa bi ma'anar musiba, ce wace irin musiba ce wannan taka ya kai Samiri, da har ka je ka jefa mutane na cikin abin da ka jefa su ciki, ka jawo musu irin wannan bala'i? To shine a nan shi Samiri ya magantu, yace basurtu bima lam yabsuru bih, na ga abin da ba su gani ba ne. Wuri albasar zama daga albasar ne na gani, na ga abin da ba su gani ba ne. Ko kuma ya zama daga basira ne, wato na fahimto abin da ba su fahimce shi ba ne, na san abin da ba su gani, na san abin da ba su sani ba ne. Zama albasar a nan bi ma'anar basira. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. على بصيرة أي على علم، على فهم. Ina kiran mutane bisa basira, wato bisa fahimta, bisa ilimi. To saboda haka yake cewa na hango abin da ba su hango ba, na ga abin da ba su gani ba, na san abin da ba su sani ba. Faqabattu qabdatan min athari rasul, sai na damki damka, wato cikin tafin hannu, min atharin rasul, daga ƙasar gurbin kofatan dokin wannan manzan. Ar-rasul, wannan manzan shine malaman tafsiri suke cewa shine Jibrilu alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala ya aiko shi ya jagoranci hallaka Fir'auna. Haka yana kan dokinsa, inda dokin kofatan dokin ya taka, to ko me a gurin sai in a busasshiyar ciyayi ne sai a ga sun yi rai. To sai ya kula da wannan, saboda haka da ya zo sai ya kwashi damƙa ɗaya na ƙasar wannan gurin bayan shi ko bayan shi wannan doki ya ɓace. Don al'athar shine gurbin taku, inda wani ya taka cikin rerai ko cikin ƙasa, to inda sawun abin nan ɗinsa zai fito shi ake kira athar. Kamar yadda a can baya yake cewa hum ulai ala athari, ala athari ma'ana suna bin na, suna nan suna bin inda duk na taka suna tafi, ma'ana suna dab da su ƙaraso, ba tazara tsakanina da su, shine ma'anar hum ulai ala athari. To nan ma al'athar yana nufin inda duk ya taka gurbin sawun kofatansa, to ni kuma a nan na ebi wato damƙa ta ƙasa, wato cikin tafin hannu na ƙasa. Faqadhaftuha, Sai na watsa ta wannan ƙasar, sai na watsa ta akan wannan ɗan maraƙin da na ƙera, shikenan sai ya kama kuka kamar irin yadda ɗan maraƙi mai rai yake yi, saboda yana gunji kamar yadda yake gunji. Wannan fassarar ta cewa qabdatan min atharir rasul ana nufin ya jamki ƙasa daga sawun gurbin kofatan mala'ika Jibril, an same ta daga Abdullahi dan Abbas da kuma wasu tabi'ai kamar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi, kamar As-Suddi da wasu daban-daban daga cikin magabata sun ambaci wannan fassarar. Kuma ita ce fassarar da ammatul mufassirin, al-Wahidi a cikin littafinsa al-Wajiz ko kuma al-Basit, littafin tafsirinsa, ya jingina wannan fassarar zuwa ga gaba ɗayan malaman fassara. A ciki yake cewa a cikin littafinsa al-Basit fi tafsir, at-tafsir al-Basit, yake cewa qala Ibn Abbas wa jami'ul mufassirin yuridu athara faras Jibril, wato yana nufin gurbin sawun kofatan dokin Jibrilu. Ce wannan ita ce fassarar da aka samu daga Abdullahi dan Abbas da kuma ilahirin malaman tafsiri. Wannan Alwahidi abin da yake faɗa kenan. Fakhruddin Razi Mafatihul Ghaib shi ma magana da yake idan illa iyaka shi ya ce ammatul mufassirin, mafi yawancin malaman tafsiri sun ce al-muradu bir rasul Jibrilu alaihi salam. Ar-rasul da aka fara a cikin wannan aya ana nufin Jibrilu. Atharuhu kuma, atharur rasul din kuma ana nufin mawdi'u hafiri dabbatihi, wato wurin sawun abin nan kofatan dabbarsa ita shine dokinsa. To haka nan al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani shi ma abin da ya kaito kenan dangane da fassara wannan gabar, cewa wannan tafsirin shine tafsirin da aka samu anis sahabati wat tabi'ina radiyallahu anhum wa tabi'ahum jullu ajillatil mufassirin. Wannan ita ce kalmar al-Alusi mai Ruhul Ma'ani, yake cewa wannan tafsirin shine tafsirin yawancin shine tafsirin da aka samu daga sahabbai da tabi'ai radiyallahu anhum, da kuma shine abin da yawancin manyan malaman tafsiri suka tafi akan sa. Ibn Kathir tafsirinsa da ya zo daidai gaban wannan yake cewa shi Samiri ya ɗauki abin da su Banu Isra'ila suka aro na kayan ado da yake hannunsu, ya karɓa daga hannunsu ya ƙera shi ya zama ɗan maraƙi. Sauraka ya kuma ƙwashi damƙar ƙasa daga sawun kofatan dokin Jibril alayhi salam, ya zuba ma wannan abin da ya ƙera na kayan ado na ɗan maraƙi. Yake cewa kana akhadhaha min athari farasi Jibril hina ra'ahu yawma aghraqa Allahu fir'auna ala yadayhi. Shine lokacin da ya gan shi a ranar da Fir'auna, da Allah ya halaka Fir'auna a hannunsa. Falamma alqaha fihi khara kama yakhuru al-ijlu al-haqiqi. Yayin da ya watsa wannan ƙasa a jikin wannan ɗan maraƙi da ya ƙera, sai ya riƙa kuka kamar yadda ɗan maraƙi na gaske yake yi. Wannan shine shi ma abin da Ibn Kathir ya yi itimadi a kansa a tafsirinsa. Wannan kuma shine abin da ya fi kusa da hakika. Akwai kissa da ake cewa shi Musa, shi wannan As-Samiri din, Jibril shi ya rene shi, shi ya ɗauke shi daga gidan Fir'auna. Fir'auna na neman ya kashe shi tun yana ɗan ƙarami, sai ya ɗauke shi kai shi wani kogo, ya aje shi, ya kama hannunsa ya sa masa a baki, sai yake tsotsar zuma da nono daga ƴan yatsunsa har ya girma. To kullun yana zuwa masa har ya gane Jibrilu. To wannan kissa ce da ba ta da wani asali. Da za a ce wai Fir'auna, annabi Fir'auna ne ya rene shi, shi ko wannan Jibrilu ne ya rene shi. Suna faɗar irin wannan. To amma ba shi da wani asali, ba shi da wani abin nan. Wannan tafsirin da ya fi shahara kenan. Akwai tafsirin da wasu suka yi wa ayar cewa ar-rasul a cikin wannan ayar ana nufin shi kansa Annabi Musa alaihi salam.
Shi kansa Musa alayhi salam. Faqabattu qabdatan min athari rasul yana nufin ya dan jimki, ya dan samu wani rabo daga koyarwar Annabi Musa alaihi salam. Wato ya san wani abu na shari'ar Annabi Musa alaihi salam, amma bai yi zurfi a ciki ba. Fa nabathuha, daga baya yayi watsi da ita bayan ya gano cewa bata ce. Saboda haka ya gano bautar dan mariki shi gaskiya, sai ya bi ta. Saboda haka kaga sun fassara ar-rasul a nan da cewa ar-rasul ana nufin shi Annabi Musa din alaihi salam, dan suna cewa ba a san a alqur'ani a kirawo mala'ika Jibril kawai da ar-rasul ba, da alif da lam, ar-rasul a cikin wannan siyaki. Zai ita alƙawar rasulin karim, rasulin karim da wasu, amma ar-rasul ce babu irin wannan, ba a san ana kiran shi haka ba. Kuma suka ce abin da shi abin nan qabattu qabda min athar, athar din yana nufin abin da ya samu, kamar yake cewa fulan ala athari fulan, wane yana bin wane, wato abin da ya samu na koyarwar Annabi Musa alayhi salam, da abin da ya fahimta na shari'arsa, da abin da ya fahimta na addininsa. Alqabda kuma ana nufin annasibul qalil, wato ya dan samu rabo, ya dan samu kaso kadan, bai yi zurfi ba a cikin wannan. Fa nabathtuha ay fa tarahtuha, shi yayi watsi da ita daga baya, yayi watsi da wannan, shine dalilin da yasa ya ga gare koma bautar dan maraki ci gaskiya. Ce fa kadhalika wa kadhalika sawwalat li nafsi, kamar haka ne kawai raina ya ƙawata mu. To sun fassara ayar da haka. Akwai Abu Muslim al-Asbahani, shine farkon wanda aka samu yayi wannan tafsirin, kuma aka samu wasu sun goyi bayan sa kamar Razi, duk da cewa gashi ya ce ammatul mufassirin, yawancin malaman tafsiri abin da suke faɗa ba haka ba ne, amma kuma daga baya ya bi Abu Muslim al-Asbahani, kuma Ibn Ashur ma shi ma ya zaɓi wannan tafsirin. Haka nan Ahmad Mustafa Ahmad al-Maraghi mai tafsirin Maraghi shi ma ya karkata zuwa ga wannan tafsirin. Saboda haka in ka kula a wannan tafsirin duka sai da suka mayar da kalmomi wajen guda biyar duk suka zama majazi, duk suka su tafi akan hakikanin su ba, suka kai zuwa mai da su ma'anarsu ta majazi, kamar yadda shi kansa Ibn Ashur ya yi tirafi. Kalmar basurtu ta koma maimakon na gani da ido na, ta koma na fahimta, wato na gano, wato basurtu bima lam yabsuru bihi sun fassara cewa ya iya abin da ba su iya ba, ya iya kera dan maraki. Sauraka kalmar basar a nan maimakon su fassara ta da gani, sai suka fassara ta da kwarewa wajen sana'anta wani abu. Saboda haka ya iya abin da ba su iya ba na kera dan maraki, shine basurtu bima lam yabsuru bihi. Kaga daga nan sun yi tawilin kalma ta farko. Sannan faqabattu qabda, yadda zahirin kalmar yake shine na damki abu, ka damki abu a tafin hannunka shine qabda, ka cika tafin hannunka ka rufe da wani abu, shi ake kira qabda a larabci, shine damki guda, ce danki guda. To su sai suka fassara shi da dan takaitaccen ilimi, wato na dan samu dan ilimi dan takaitacce, don abin da aka ce ka rufe shi a tafin hannunka ana nufin ba yawa. To kaga nan ma tawili ne, sun mai da kalmar ta koma ma'anar ta majazi. Sannan atharar rasul, suka ce athar a nan ana nufin sunnarsa ko hadiyarsa ko iliminsa ko shari'arsa. Shi ma kaga wannan al'asali al-athar shine gurbi, kamar yadda muka yi bayanin kalmar a baya. Ka taka sawu inda sawun ya bayyana a cikin rere ko ƙasa, shi ake kira athar. To ita ma sai suka canza ta ta koma ana nufin shari'a. Sannan ar-rasul sai suka mai da shi shine Annabi Musa alayhi salam. Sannan annabz wa nabaztuha ce shine watsi da karantarwar, maimakon annabzu shine ilqa'u ma fil yad. Asalin kalmar annabz da larabci tana nufin abin da yake hannunka ka watsar da shi. To sai suka ɗauke ta a ma'anar yayi watsi da harkar shari'ar da ya karanta ta Annabi Musa alayhi salam. Sannan ce wa kadhalika sawwalat li nafsi, haka raina wato ya ƙawata mun, wato ba abin da zan iya maka bayanin sa fiye da wannan. Ƙarshe a taƙaice kawai abin da zan gaya maka shine ni haka raina yake so kuma haka na yi. Wannan shine abin da yake faɗa cikin gadara, yake gaya wa Annabi Musa alayhi salam, da yake nuna cewa wannan ta sa Yawa daga cikin malamai suke cewa daman can ya shigo da wani mummunan nufi ne, ba wai abu ne da ya yi shi da rashin sani ba, kamar yadda su waɗancan suke cewa ko ƙarancin ilimi ya sa ya yi. A'a, daman can ya shigo da wani abu a ransa, shi yasa ƙarshe yake cewa wa kazalika sawwalat li nafsi, haka kawai ni raina ya ƙawata min, kawai haka na ga dama in yi. To kaga wannan magana ce ta gadara. Mutumin da zai yi kuskure ba zai zo yana ba da uzuri kawai ce haka raina ya ƙayata min in yi ba. In ya faɗa ka to ya nuna cewa akwai wani abu a ransa daman can. To bayan ya gama wannan, sai Annabi Musa alayhi salam ya gama jin abin daga bakinsa cewa gashe ga abin da yayi. To shine ya ce da shi,
قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Annabi Musa ya ce to sai ka tafi ka bani wuri, fa inna laka fil hayati, amma ka tabbatar da cewa a wannan rayuwa kana da sakamakon an taqula la misas, sakamakon ka riƙa cewa la misasa, wato kada a taba ni, nima bazan taba kowa ba. Wa inna laka maw'idan, kuma lalle kana da wani kayyadajjen lokaci, lan nukhlafa, wanda ba za a saba mana shi, lan tukhlafa, wanda ba za a saba maka shi ba. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alayhi akifan, ka dubi abin bautan nan naka wanda ka dukufa kana mai bautarsa, lanuharriqannahu, lalle tabbas za mu kona shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kuma sannan lalle za mu shekar da shi a cikin kogi. Wannan shine abin da Annabi Musa alayhi salam ya gaya masa bayan ya gama jin abin da ya ji daga bakinsa, ya yarda cewa shi yayi wannan abu, kuma daga dara yake magana cewa yayi haka kuma yake so yayi, kuma yayi abin da yake so. Shine Annabi Musa alayhi salam sai yake masa wannan hukunci. Yace to tunda ka je ka taba abin da ba a baka damar tabawa ba, tunda wannan ƙasa ko abin nan damƙa da ka iba ta ƙasar sawun kofatan Jibrilu, wa ya saka? Na farko dai wani abu ne da ba a saka ba. Saboda ka taɓa wannan, sannan kuma ka zo ka yi wannan abin da ka yi, to fadhhab, sai ka fita ka ba mu guri, ka rabu da mu, ka ɓace mana da gani, ba ma san mu ƙara ganinka a cikinmu. Sannan fa inna laka fil hayati, kuma lalle tabbas kana da sakamako a rayuwar nan ta duniya, wato matsawar kana da rai a nan duniya, sakamakonka shine ka riƙa cewa la misasa, ay la amassu wala umassu, la amassu wala umassu, ni bazan taba kowa ba kuma ni ma kada kowa ya taba ni. Saboda haka zaka riƙa nesa nesa da mutane, ba za ka iya shiga mutane ba, domin za ka kamu da cutar da ba za ka so a taɓa ka ba, kai ma ba za ka so ka taɓa wani ba, ba za ka raɓi wani ba, wani ba zai raɓe ka ba. Saboda ka kaga ba zai yiwu ka zauna cikin jama'a ba, kana ga jama'a kana ta guje musu, da kaga mutum ya nufo ka sai kai ta lamisa sa lamisa sa, kakka taɓa ni, kakka taɓa ni, kakka taɓa ni, ba zan taɓa ka ba. To kaga abin ya zama cuta ce mai wahalar sha'ani, tunda cutar da ba za a taba ka ba, kaga ai ko magani ma wannan ba za ta tunda sai za a taba ka ba, za a maka magani ba a taba ka ba. To ba ma ya so a matso inda yake. Saboda haka zama cikin jama'a ba zai yi masa ba, ba zai taba shiga cikin jama'a ba, ba zai taba shakuduwa da su ba, ballantana ma har ya ci gaba da batar da mutane. Wannan ita ce ukubar da Allah subhanahu wataala ya kaddarar maka a bisa wannan batarwa da kai wa banu Isra'ila.
Alwahidi a cikin tafsirinsa yana cewa magana ingantacciya dangane da tafsirin wannan la misasa shine Annabi Musa alayhi salam ya yi masa wannan addu'a kuma ya ta zan ci hukuncinsa, saboda haka ya wayi gari baya iya zama cikin jama'a sai dai ya shiga daji. Saboda haka ya shiga daji yana ta ɗirkaniya cikin namun daji da dabbobi, babu wanda yake kusanta sai taɓa shi ma ba ya taɓa kowa. Aqabahu Allahu bidhalika, Allah ya masa uquba da wannan. Saboda in ya gamu da mutum sai ce la misasa, ay la taqrubuni wa la tamassuni, kakka matso kusa da ni ma balle ka taba ni. Idan muka kula za mu ga Annabi Musa alayhi salam lokacin da ya fuskanci Samiri bai wato buɗe mishi wuta ba yadda ya buɗe wa ɗan uwansa Haruna. Muka ga yadda ɗan uwansa Haruna a fusace kama shi, ya fusge shi, ya ja kansa, ya ja gemunsa. Amma shi kuma Samiri sai bai masa haka ba. Me yasa bai masa irin abin da ya wa ɗan uwansa ba? To wasu suka ce wannan yana ƙara tabbatarwa, kamar Ibn Ashur yana cewa wannan yana ƙara tabbatarwa cewa baya daga cikin Banu Isra'il, baya daga cikin al'ummar Banu Isra'ila shi. Illa iyaka kawai ya saɗaɗo ya shigo cikinsu ne ya yi da'awar ya yi imani, amma ba da gaske ba ne. Shi Annabi Musa shi kuma alaihi salam an aika shi ne zuwa ga Banu Isra'ila da kuma Fir'auna domin ya sako mutanen da suke yake riƙe da su na Banu Isra'ila. Sauran waɗanda ba Banu Isra'ila ba, ba a wajabta musu bin shari'ar Annabi Musa alaihi salam ba. In sun bi shari'arsa abu ne mai kyau, amma in ba su bi ba to ba shi da damar ya tilasta su ya ce sai sun bi. To shi yasa abin da ya shafi Banu Isra'ila za mu ga Annabi Musa alaihi salam yana tsanantawa. In ya ga abin da suka yi na kauce hanya to zai gaya musu magana ko da tana da kaushi, wa innakum qaumun tajhalun, ko mutane ne kun fiye jahilci, kamar yadda ya wa dan uwansa Harun. Amma shi wannan kasancewar baya daga cikin Banu Isra'ila, sai ya zama na shi mu'amalar tashi bai masa irin mu'amalar da ya musu ba. Sannan muka kula za mu ga hukuncin da Allah subhanahu wata'ala ya yanke wa su waɗannan da suka bauta ɗan maraƙi ba shi ne hukuncin da aka yanke wa shi wannan Samiri ba, duk da cewa shi ne umul aba'isun komai. Amma su kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum 'inda bari'ikum fataba 'alaykum innahu huwat tawwabur rahim. Da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba su abin da za su yi su tuba, tunda bayan an yi wannan Annabi Musa alayhi salam sai ya ebi mutane 70 daga cikin wakilai waɗanda aka ce su ba su bauta wa waɗannan maraƙi ba. Shine fakhtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai. Waɗannan 70 ɗin su ne daga baya aka ba su umarnin cewa ya zo a gaya wa sauran mutane, sauran waɗanda aka baro, cewa ga abin da za su yi in suna so Allah ya yafe musu laifin da suka yi. Shi ne Allah ya gaya mana, idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum. Musa ya tara su ya ce to ya mutane na, kun zalunci kanku, kun cuci kanku, bittikhadhikum al-ijla, da kuka mayar da dan maraki abin bauta, saboda kanku kuka zalunta. To me za ku yi ku warware, ku wanke kanku daga wannan? Tubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Allah mahaliccinku wanda ya kagi halittar ku, ba wannan dan maraki da ku bauta ba wanda kun san ba shi yayi ku ba. Faqtulu anfusakum, ku kashe kawunanku. Zalikum khairul lakum inda bari'ikum, wannan shine alkhairi a wajen gare ku, a wajen mahaliccinku. Wato indai kuna so ku samu wanyewa a gaban Allah to sai dai kun yi haka. To a nan ne aka umarce su su yi fada da juna. Allah subhanahu wataala ya bawa waɗanda ba su yi bautar ba damar kashe waɗanda suka yi bautar. An ce an kashe mutum sun kai wajen 70,000. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya musu hukunci da shi. Amma shi Samiri wanda shine ya kage ma bautar gaba ɗaya, sai Annabi Musa ce fadhhab, tafi bace min da gani.
Iya hukuncin da aka yi masa shine a raba shi da jama'a, a cire shi daga cikin al'umma, tunda daman can baya daga cikinsu. Wannan shi zai tabbatar maka cewa baya cikinsu shi. Saboda dokar da ta hau kansu shi ba za ta hau kansa ba. An san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine aka aiko shi ga duk duniya, kowa da kowa dole ya bi dokarsa, da baki da fari, da na nesa da na kusa. Amma ban da shi dukkan wani annabi zuwa ga mutanensa kawai ake aiko shi. Wa kana annabi yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'istu ila an-nasi 'amma. Nabi ce kowane annabi zuwa ga mutanensa kadai ake aiko shi. Wanda Allah ya sifanta Annabi Isa cewa rasulan ila bani Isra'il, manzo ne zuwa banu Isra'il. To da Annabi Musa alayhi salam ba aika shi zuwa ga mutanen Samiri ba, amma dai da ya shigo cikin su ya ce yayi imani, ba za a hana shi karɓar gaskiya ba, don ita gaskiyar ana son ma a karɓe ta koda ko baya cikin mutanen, za a karɓe shi kuma za a so a karantar da shi. To sai da ya zo da wannan laifi, to dokar da za ta hau kan waɗancan shi ba ta hau kansa ba. To wannan shi ne yasa ya kasance shi ya zama daban, wato hukuncin da aka yi masa ya zama ya sha bamban da nasu. Kuma wataƙila Allah subhanahu wata'ala ya sanar da Annabi Musa, na wataƙila wani ya ce to me yasa ya kore shi, ai da sai ya ƙyale shi, wataƙila ya shiryu, tunda dai yau da gobe ana tare, ta yi abin da yake ji na wannan gadara din da wannan mugun nufin da ya shigo da shi, wataƙila Allah ya canza masa zuciya. Amma in aka riga aka kore shi, shikenan an riga an raba shi da wannan shiriya. To tana yiwa ya kasance shi Annabi Musa alaihi salam Allah ya sanar da shi cewa irin su Samiri babu maganar gyaruwa tare da su, ba za su gyaru ba ko me za a musu, saboda kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansu. To kamar waɗanda Allah yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawu al'azab al'alim. Waɗanda suka wato kalmar Ubangijinka ta cancanta a kansu ba za su taɓa yin imani ba, kuma dukkan wata kalma ko dukkan wata aya da zaka zo musu da ita, kowace hujja zaka zo musu da ita, wala in ataita alladhina utul kitab bi kulli ayatin mattabi'u qiblatak. Shi waɗannan duk irin hujjar ma da za a zo musu da ita ba za su sa su yarda ba. To Allah subhanahu wataala rayuwa ya sanar da Annabi Musa alayhi salam halin wannan makirin mutum, ko dai ta hanyar wahayi ko ta hanyar ilhama, Ubangiji ya sanar da shi wannan. Kamar mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam an fita yaki, sabai suka gan shi yana ta yaki, yana ta yaki, ba ji ba gani, ba tsoro, baya ja da baya, baya gudu. Sahabbai suka shiga yabansa, suna ta yaba masa, ganin irin yadda yake nuna jarinta wajen bawa musulunci kariya. Annabi sai ce ama innahu min ahli nar, ce amma fa dan wuta ne fa. Hankalin sahabbai ya tashi, wannan mutum mai irin wannan shaja'a, mai sayar da ransa haka, dan wuta, ya abin nan ya zai je kai kansa halaka kuma abin da bai imani da shi ba. Ai dole tunda muka gan shi haka alamar ya imani da shi. Haka wasu suka ce su ko sai sun gane ya labarin wannan mutum zai kare. Shi ne suka yi tabinsa, suka yi tabinsa, suka same shi inda aka jijji masa rauni, yana kwance kace kace cikin jini. Saboda haka da ya ji ciwo ya dame shi, sai ya tashi ya ɗauki tsinin mashinsa, ya saka mashin a ƙasa, ya dira da cikinsa akan tsinin mashinsa, ya ƙarasa kansa. Ashe dama abin da ya fito da shi hamiya ce ta jahiliya, ya fito kishi ne na jahiliya, an zo ana yaƙar su haka kawai, su kamar su a ce su za a zo har gida a yaƙe su, ba wai Allah da Annabi ne ya sa ya fita ba. To kuma gashi ya kashe kansa, wanda ya kashe kansa a musulunci kuma wato wuta zai je, Allah ya masa azaba da irin abin da ya kashe kansa kenan. To wataƙila shi ma wancan Samiri da irin sa ne, Annabi Musa Allah ya sanar da shi, da irin munafukai da Annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ya sanar da su, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama wasu daga cikin su. Saboda suna nan tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma munafukai ne, kuma duk abin da suke ji suke gani, ayoyin da ake saukarwa a gaban su, hadisan da suke ji suna fita daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan ba ta sa wato sun yi imani ba. Allah subhanahu wataala ya cire masa, wato shi Samiri ya cire masa dukkan wani ihsasi na al'uns, Wani abu da zai ji daɗin rayuwa Ubangiji ya raba shi da shi, ya sa masa waswasi da hauka, ya zama na ba ya iya shiga mutane shi kadai. Duk inda ya kuma ya ga wani ya matso shi, to zai kama kururuwa, yana ihu, yana kakka taɓa ni, kakka taɓa ni, ba zan taɓa ka ba, kakka taɓa ni. Haka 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 ya rayu har ya mutu. Suka ce la misasa, su kakka ma matso kusa da ni, wala tamassuha bisu, la taqtaribu ilayya bisu, kan ma ku matso kusa da inda nake ku cutar da ni. Kuma sannan Annabi Musa alaihi salam ya gaya masa ba iya nan kawai abin zai tsaya ba, wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kana da wani kayyadajjen lokaci wanda ba za a saba maka ba, wanda zaka zo wa Allah subhanahu wataala a wannan lokacin, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya yi maka azaba, azabar da ba za a saba ba. Lan tukhlafa ko lan tukhlifa, akwai qira'a lan tukhlifa, qira'a Ibn Kathir da Abu Umar, Abu Amr da Yaqub. Sai lan tukhlifa, wato alkawarin da baka isa ka saba sa shine mutuwa. Idan ta zo ko ka ko ka so, haka Allah subhanahu wataala zai karɓi ranka, kuma ka je ka iske wannan azabar da Ubangiji subhanahu wataala zai maka. To wannan ita ce ukubar da Allah subhanahu wataala ya kaddara wa shi wannan mutum a bisa wannan aika aika da yayi a cikin Banu Isra'ila. Akwai kuma sannan Annabi Musa alaihi salam ya nuna wa sauran Banu Isra'ila aya akan abin da ya zo musu da shi na bauta, shine wannan dan maraki, wanda insha Allah saboda muna so za mu ba wa malam dama ya dan ce mana wani abu kamar yadda ya saba, haka za mu tsaya da karatun a nan, ba shi abun magana. Wal yatafaddal mashkuran.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka, iyayenmu da suke kwanciya cikin kabarin, Allah ka rahamce su, ka yanta su a cikin wuta. Farin ciki da mutanen Bauchi, yayin da za mu shigo, dokta zai shiga da mu, shi muka gin da cijawa mutane wanda shekarunsu ya tafi, bayan Allah suna jira su zo saurari wannan tafsir mai albarka. Haka ne da talibin ilimi da yake Bauchi ya ajiye nasa izo ikaru, yanda manyan malamai in sun gan malamin da ya dara su, shi su ajiye nasu su zo su karu. Yayin da Sinkici ya je Madina, Aminu Sinkici, lokacin Bin Baz ana nuna masa banana Saudiya, ilimi da fasaha da tauhidi. Amma karatun da Muhammad Aminu Sinkici ke yi a birnin Madina masallaci, shi ka gan duk manyan malaman na suna saurari suna ci don su karu. Wannan shine talibin ilimi zai huta, wannan shine talibin ilimi zai karu, wannan shi zai askaka masa hanya. Ji na iya shi ke wahal da mu, shi ke cutan mu. Ji cewa ban da malami shi ne tashi hankali, shi ka kike gai muna abubuwa ne bai dace ba. Muna roƙon Allah, garin Bauchi Allah ya sa albarka ciki, kuma wanda ya hada mu da ku a nan Allah Ubangiji saka masa alheri. Kuma daga liman zuwa kwamiti baki ɗaya, ba zan manta da ku da addu'anku ba. Allah ya hada mu a cikin aljanna tare. Abin da ya sana ya ishara, wannan tafsirin da malam ya yi shi, ba malamai sun fara ba aya a cikin Kur'ani da ba zai kasa da talibi kamar wani ayan ba. Duk wace hanyar ka fita, duk tafsirin da ya fita, kana da wani abin da zaka iya cewa ba haka ta ayan ke buƙata ba. Tafsirin farko da tafsirin na biyu, sai ƙarshe malam ya yi khulasa, shi mana irin taliban ilimi bai rinjaye mana da magana da ya ba, ya kore ya shiru, bai ce mana komai ba. Don ka fassara fassaran farko a ce an rasul na shine malaika Jibrilu. Yaushe sami ne sai malaika Jibrilu? Wa ya gaya masa malaika Jibrilu ya hau doki?
Qur'an dai ba yi nuna ce hau doki ba. Wace doki ya hau, doki wace launi, ina ya taka, me hada wajen ruwa kuma da wajen waje kai shi ka ta yi har ka zo ka gashi ka yi bacci. In kuma ka koma wancan mangaran ka fassara shi ka kare wasu lafazin Arabiya. To ina zaka samu wannan karatun arhaka? Wani ina gengeni ma bai zai wannan karatun yau, karatun shekara ne aka yi maku yau. Allah wallahi zaka duka gari ka ji wannan karatun ya kasa da ɗaliban ilimi. Duk tauhidin ka da hadisin ka in ka zo shi kai ina ka wuce shi ka bi philosopher ka bi a haikaito mata ba za ka iya ba. Karatu ne an ka kawo shi gaba da baya bayan da kana da mafita. Masu tafsiri sun zo su yi ƙoƙarin su ko ta ina akwai kaya bayan da za ka yi. Tamalan da ya zo ya yi ƙoƙari ya koro duk manyan malamai abin da suka kawo waɗannan da asar na Ibn Abbas, shi koro mangan kuma na malamai wanda ko da sun kare Arabiya dole su ma shan sauraren su a san mafita. To wannan shi yasa kake gan mutum ɗaya zai taso daga Madina ije Misra ya karɓi hadisi. Ta yanzu ga arha an koro maku hara a can birnin Bauchi, an zo maku tsakanin Magrib da Lasar an baka ilimi arha ba tare da ka ba da ₦5 ba. Malam Allah ban shi jika iyayen namu da kai baki ɗaya, Allah shi zai saka ma. Ni abin da nake wasiya baki ɗaya ruku, na san dai malam ya zama dan Bauchi da akwai national da kun bashi macincini naku ne cikin ku ne, amma duk da haku da mutuncinsa shine sada a gare mu. Ina maimaitawa da dimanin Jafar bin duniya da ban samu Dr. Sani a birnin Kano ba da zan bar garin. Ina faɗa wannan har ila yau. Shi baya wasa akan karatun ilimi da gaske ke yi. Kuma Allah ya sa albarka rayuwansa. Kuma duk abin da zai kawo rabuwan kai da rashin hankali Allah ya kare mu. Kaga waɗannan ayan in ka duba abin da Annabi Harun yake faɗa, baya so yana ganin Musa cewa duk ligiman da ya bar Samiru ya samu kafara ba su, ina tsoro kar a ji cewa ya raba kan Bani Isra'il. Rabuwan kai ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Ga Annabi Harun annabi ne, amma ya ki ja da Samiru don kara na Musa ya zo ya ce an raba kan mutane. Mu raba kan mutane neman sa muke. In dai haɗin kai ba zai taimake mu ba, wala raba hankali ba zai haɗa kan mu ba. Sannan gan yadda muna alfahar da wannan makaranta a nan, da wannan masallacin, da ɗaliban ilimi, da liman, da sauran 'yan matasa. Haɗa kanku da kuke da shi a Bauchi shi sa ci muna ci gaba. Wallahi kowa yana da nasa kai na talibin ilimi, dan hasaran da muke da shi, dan wanka Allah ya sa yana karanta kana jin haushi, to ya zaka yi? To amma kayan kura shi ne fi maka alheri. Haɗa kanku shi suka gigan Bauchi ana ci gaba ana samu haɗin kai. Wannan shine kuma abin da za ku samu na rayuwa mai albarka. Don za mu da mangana da yawa shi dai wannan karatun ni da abin da muke buƙata duk hanyoyin da za a isa da saƙon ɗaliban ilimi suna mutaba wannan karatun. In kana Kano shi ka gan cewa Kano ake karatun da lokacin da ake sa shi barkatai da shi da tafsir man Jafar ga shi ga Kano suka ce can ake yin sa. To akwai ta hanyar da za ku samu zuwa har Lagos, inda akwai rajiyo ne daga zuwa Bauchi, daga zuwa har Sokoto, saboda ba abin da zai ke ci al'umma yanzu shi ilimi mai albarka. Duk legima zagin cin mutane, cin mutunci mutane da legima, wallahi ba abin zai fito cikin al'umma ficinan Boko Haram da ficinan Shi'a da ficinan wahdatu ujujiya da ficinan 'yan siyasa, shi ilimi mai albarka. Wallahi shi ilimi mai albarka. Saboda duk wanda yake da dan kuɗi idan yi ƙoƙari gan cewa wajen rajiyo isaka, wajen rajiyo da babu a nan muna da rajiyo, ƙananan rajiyo a Gombe, muna da waɗannan wuraren asa don jama'an da suke kawai su karu, Fulani da suke kawai suna rataya rajiyo su karu wannan ilimi, don malam baya kawo kalmomin da wanda bai yi karatu zai gane ba, zai gane komai ake yi. Wannan shine abin da zan kara. Na gani dai wannan shekarar alhamdulillah kyamara guda biyu tun da bara an ji fada gode ma Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Ya da karatu yana da amfani ne, ya da karatu yana da amfani ne. Wata nan muna harami, Ana karatu semi na ba da karatu, she wani ba kawai ya tashi ina raba ruwa Zamzam ina bayarwa. A shehu semini hankali sai na tare da shi. Yayin da aka gama shi ya kira shi, ya ce miya ko yana karatu kai kana raba ruwa kana ba ruwa? Ya ce ba na fahimta abin da kake cewa, amma ni man na so ne a sa ni a cikin jama'a ina da lada, shi sa nake ba masu zaunan ba su ruwa su ji kishin ruwan su ji su ma su ji cewa ni man na taimakawa. Kagan jama'a masha Allah da aka haɗu a nan, koyi ƙoƙari gan ya isa da wannan karatun domin samu lada a wurin Allah. Ba abin da za mu ce shi mu yi tafassul da wannan karatun Qur'an da malam yake yi. Allah ya ba mu zaman lafiya kasan mu. Abubuwan da yake faruwa daga Zamfara da Katsina da sauran wurare da zuba da gini, muna tawassuli wannan karatun da malam yake yi da sunaye Allah da wannan karatun da wannan wata mai albarka. Shugaban kasa Allah ya bashi bitana saliha da zai samu dama kula da kasan nan yadda aka zaɓe shi, Allah ya sa ya ci nasara rayuwansa. Kuma gwamnoninmu da aka zaba muna roƙo Allah, Allah ya kama hannunsu, Allah ya shirye su, su gan cewa Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama, kuma zai tambaye su. Masu sauran ɗaliban ilimi za su karu. Bambanci mu da kasan sojiya kenan. Kasan sojiya kamar yadda malam ya kai a nan Najeriya, za a gan can yadda suka kai sarakuna na da takuwa da kafan suke zuwa wajen malaman su nemi shawara gunsu. Amma nan wani ya taba zama dipci man ya gan ka ce Ustaz zai wuce sa ba shi da lokacin ka, saboda kai Ustaz ba gidaje da shi babban mutum ne. To karatun shi ne amfanin ruhin addinin Allah Ubangiji samu dace. Muna roƙo Allah wannan Ramadan mai albarka, ya Allah, na'am, zai musulunta. To masha Allah. To bismillah, tashi malam. Ina jin Hausa?
Ina jin Hausa.
To kana suka shiga musulunci ne? Mutumi na ne kai? A nan kake?
Eh, a nan Bauchi nake.
A nan Bauchi kake? To ba laifi. Za mu sa maka wata kalmomi ka faɗa abin da muke cewa. Yau baka samu farin ciki tun da Allah ya ce kan ba yau ba. Duk farin cikin duniya yau ne ka hada. Ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha.
An la ilaha.
Illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
To jama'a, ya sunanka? Sunanka na da?
Joshua.
Joshua?
Joshua.
A zaka canja shi. Me Joshua ne? Bai ma'anansa ba sai shi ba, amma me Joshua?
Joshua wai sunan wani something da
To wanne suna kake so na cika addinin musulunci?
Na fi son Jibril.
Jibril ko? Da kyau. Yanzu muke tafi. To Allah ya sa albarka. Da yanzu dan Allah a nemo ilimi ko a yi ƙoƙari a fahimci ka samu rabo da baka taba samun shi albarka. Allah ya sa mu hada ku da ku baki da ya cika aljanna. Allah ya sa albarka. Don sai ka je a nuna ma yadda zaka yi wanka, sai a nuna kai sallah, gobe ka tashi da azumi ko? Allah ya sa albarka. Na san akwai yan takifi suna za su riƙe ka yanzu su koya maka komai kwakwab. Allah ya sa akwai yan dawa, Allah ya sa albarka a ciki. Amin. Alhamdulillah. Na gani saboda lokaci ya kure, zaɓe da aka yi nan kuma mun ji lagibin Allah Ubangiji kwanta da hankalin ku, abin da Allah ya yi, Allah ya zabo mana mafi alhera rayuwa, Allah ya sa cika da imani. Malam liman kuma muna maka addu'a da yan kwamiti baki ɗaya da rukun da kuke ma malamin malam Dr. Sani, Allah ya sa gama karatun lafiya, Allah ya sa albarka rayuwa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.